A daren jiya 10 ga wata, ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaba Vladimir Putin ta tayar da hankalin Tarayyar Turai sakamakon waɗansu hare-hare da ta ƙaddamar a yankunan ƙasar Ukraine ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa. Ƙasar Rasha ta jawo babbar barazana sakamakon jiragenta da suka ƙetare suka shiga yankunan sararin samaniyar ƙasar Poland, wanda ya tilasta wa Tarayyar Turai tare da ƙawancen ƙungiyar NATO shiga taron gaggawa domin yanke shawarar da za su fuskanta akan barazanar da ƙasar Rasha ta yi wa guda daga cikin memban ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Poland tare da sauran ƙawayenta wanda ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO sun tura jirage tare da kare sararin samaniya zuwa yankin domin tabbatar da cewa an kakkaɓe dukkanin barazanar jirage marasa matuƙa wanda ƙasar Rasha ta turo zuwa sararin samaniyar ta ƙasar Poland. An samu sauran waɗansu jirage waɗanda suka faɗa a wasu sassa na ƙasar ta Poland. Poland da sauran ƙasashe ƙawayenta sun yi hanzarin kunna wata yarjejeniya ta ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO wadda aka ayyana da sunanta da Article 4, wadda ake yunƙurin kunnawa a duk lokacin da wata ƙasa daga cikin ƙawancen ta NATO ta ji barazanar cewa ana yunƙurin farmakarta ta hanyar ba ta rashin tsaro a cikin ƙasarta. Sai dai har zuwa wannan lokaci ba a bayyana a hukumance kan cewa shin jiragen da aka turo baki ɗayan sun fito daga cikin ƙasar Rasha ba ne ba, ko kuma ba a bayyana ko jiragen sun yi wata ɓarna a cikin yankunan ƙasar ta Poland da suka shiga ba, ko kuma sun keta sararin samaniyar maƙociyar ƙasar Poland wato Belarus a hukumance ba. Sannan kuma har yanzu ba a tabbatar da samun waɗanda suka raunata ko kuma wasu gurare da suka lalace sakamakon ƙetarowar jiragen drones mallakin ƙasar Rasha a yankunan ƙasar Poland wata ke cikin ƙawancen ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma NATO ba. NATO ta yi amfani da agazawarta don tallafawa ƙasar Poland gurin kakkaɓe jiragen da suka shigo sararin samaniyar ƙasarta. Sannan an hanzarta rufe filin tashi da saukar jirage na ƙasar ta Poland domin tabbatar da kariya akan barazanar da ke yunƙurin faruwa a yankin ƙasar ta Poland. An kira taron tsaro na gaggawa wato extraordinary government meeting domin tabbatar da an samu matsaya akan abin da yake yunƙurin faruwa. Ƙungiyar NATO da waɗansu daga cikin abokanan hulɗarta kamar Netherlands da Italiya sun shiga aikin gaggawa domin tabbatar da harbe dukkanin drones ɗin da suka shigo sararin samaniyar abokiyarsu. Ƙungiyar ƙawancen ta NATO ta shiga ayyukan ƙarfafa tsaron sararin samaniya da kuma tsaron ƙasa a yankunan da ke iyaka da Ukraine da ƙasar Belarus don gudun sake samun ƙetarawar irin waɗannan makamai masu haɗari. Tare da inganta samar da kayan aikin kariya tare da tabbatar da kakkafe na'urar da ke kasancewa anti-drones domin gano ɓarnar irin jiragen tun kafin a su kai guraren da aka nufa da su. Sannan ƙungiyoyin a gefe guda sun nemi ƙarin takunkumai ga ƙasar Rasha don biyo bayan wannan ƙetarawa ta zama babbar barazana ga ƙasashensu. Donald Tusk, wanda ya kasance shine Prime Minister na ƙasar ta Poland, ya ayyana cewa ƙasarsa a shirye take tsayin daka domin fuskantar kowane barazana daga ƙasar Rasha. Ya ayyana wannan ƙetarawa ta ƙananan jiragen ƙasar Rasha a matsayin wata babbar barazana da ke shelanta yiwuwar ɓallewar yaƙi a tsakanin ƙasashen biyu. Ministan tsaro na ƙasar ta Poland, Władysław Kosiniak-Kamysz, ya ayyana cewa an yi haɗin gwiwa da jami'o'in tsaro domin tabbatar da daƙile kowace iriyar barazana. Sannan ya ƙara da ayyana cewa ƙasar Poland na cikin barazanar hari tare da ayyana ƙawancensu da ƙasar NATO domin ƙara ƙarfafa tsaron nahiyar baki ɗaya. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya kira shugaban ƙasar ta Poland Karol Nawrocki tare da nuna goyon bayansa gare shi a matsayin wani memba da ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO. Amurka ta tabbatar da cewa tana tare da ƙasar NATO a kowane hali kuma za ta kasance a kan gaba gurin samar da kariya ga dukkan ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO. Ba a samu bayani a aikace har yanzu akan cewa ko Amurka ta yi amfani da waɗansu makamai gurin harbe jiragen da suka shigo sararin samaniya ba, amma sun ayyana cewa har zuwa yanzu ana kan tattaunawa domin neman hanyar matakin da za a ɗauka.